الله أكبر.
Sallar Idin Layyar ta wannan shekara ta gudana a jihar Zamfara a fakon Idi da masallatan Juma'a daban-daban da ke sassa daban-daban na wannan jiha. Gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad da jigon jam'iyyar APC Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello na sahun gaba cikin dubun dubatar al'ummar musulmi da suka halarci wannan sallah a babban fakon Idi da ke nan garin Gusau, wadda babban limamin Gusau Imam Muhammad Dan Alhaji Sambo ya jagoranta. Liman Dan Alhaji Sambo, wanda kudubarsa ta yi tsokaci musamman game da muhimmancin kwanaki 10 na farkon Zulhijja, hususan ma ranar sallah da kuma ibadar layya, ya jaddada muhimmancin da ke akwai ga wannan ibada da kuma buƙatar da ake al'ummar musulmi da ɗabbaka darussan da ke tattare da ita.
أيام العيد أيام أكل وشرب وذكر الله تعالى.
A sakonsa na barka da sallah ga al'ummar jihar nan da ya ta kafafen yaɗa labarai, Gwamna Bello Muhammad ya buƙace su da su yi amfani da wannan lokaci na bukukuwan sallah wajen ƙara matsa ƙaimi ga gudanar da addu'o'i da samun mafita daga ƙangin matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Yana mai jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da lalubo hanyoyi da kawo ƙarshen wannan matsala da kuma inganta rayuwa da walwalar al'ummarta.
Gwamnati ta biya kuɗin ma'aikata na albashi na watan Yuli domin samun sukuni da walwala lokacin shagulgulan wannan sallah.
Rahotanni daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar Zamfara dai sun nuna cewar an gudanar da sallar Idin Layya ta wannan shekara cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da gwamnatin jihar Zamfara ta samar da tallafi na ɗimbin dabbobi da kuma raba su ga ɗaiɗaiku da wasu ƙungiyoyin al'umma da manufar ba su damar gudanar da bukukuwan na sallah cikin sa'ida. Jamilu Ibrahim Gusau,